Kira mai duka.
Sai mun yi.
Jalla mai ɗaukaka.
Sai mun yi.
Zan yi ‘'yan baituka.
Sai mun yi.
Na yaban mai maka.
Sai mun yi.
Maulidin Annabi sai mun yi. Hure!
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Kai, lallai ana maulidi yau. To.
Lalle ya Abdullah, maulidi muke yi.
Ya lallai gashi nan kuna cikin maulidi tare da mu baki ɗaya.
Yau ba ruwanmu da ɓacin rai.
To shi kenan, bari dai mu koma ga masu kallo.
Gaskiya Balarabe ya faɗa, gaskiya ya faɗa.
Yau muna shiri ba faɗa, yau ranar maulidi.
Wato dukkanin ku kowanne za a yi masa kyauta yau, za a ba shi kyauta ta maulidi.
To shi kenan. Salamu alaikum yara yara na gida na ko'ina da kuma yara na gabana masu suna Bala da Balarabe.
Balarabe, masha Allah.
‘Yan biyu ne.
Da kuma abokin aiki na Yaya Yaya A Yaya Yasir ne kuma kamar yadda kuka sani, kuka saba kira na da Yaya Abiya, ai Yaya Abdullah, kai ba Yaya Abiya ba, Yaya Abdullah.
Ya Yasir. Yasir Said Muhammad. Abdullahi ake cewa.
Na Yaya Abdullah ba Yaya Abiya ba.
Kuwa sunanka.
To gaba a cikin dausayi, shirin nan naku mai daɗi mai suna Dausayin Yara, wanda a cikin wannan wata mai alfarma, watan maulidi, watan farin ciki, watan jin daɗi, watan kyauta, watan rashin faɗa, watan dariya, watan cin kayan daɗi.
Kai kai ya Abdullah, amma da baka
Watan Watan alabidi.
Alibidi.
Watan me kace a Balarabe?
Baka bani kayan daɗi ba, ba Balarabe ne sunana ba, ni sunana Bala ne, wannan ne Balarabe.
To, tsaya ni da yara mu bambance. Yara na gida, yau mun zo da yan biyu, Bala da Balarabe. Waye Bala?
Ni ne Bala, shi kuma wannan Balarabe, ko ba gani suna ne ya fi nashi daɗi.
Shi ne ƙarami, shi yasa yana jin haushi in ka bada sunana a farko.
Kai kai kai, ni ne babba malam, na gaya ma na riga ka, na riga ka zuwa duniya.
To waye babba tsakanin Bala da Balarabe, yara na gida?
Malam wai
Ni ne babba, shi ne ƙarami.
Ka gani ko ya
Ya Yasir, waye babba?
A ai Bala ne babba.
To shi ke.
Ka san fa ni ne babba, ya
Bala shi ne.
A ida ai ya fi ka girma, ya fi ka girma.
zai ka ce shi ne
Na riga shi zuwa duniya.
Ai ni dai naga kamar na bi ka girma.
Girman mu iri ɗaya malam.
To shi kenan, yara na gida, yanzu muna tare da manyan baƙi, Bala da Balarabe, 'yan tagwaye, 'yan biyu, wanda Bala shi ne babba, Balarabe shi ne
Sunana yake fara faɗa, ya ce Bala sannan ya ce Balarabe, wannan yana nuna ni ne babba.
Yanzu kai Balarabe ka yi haƙuri.
Ka ne kada kai kuka sai a fara faɗin
Kai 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 kai.
To shi kenan, yara na gida, kada ku koyi fada irin na Bala da Balarabe, musamman a ranar maulidi, a ranakun maulidi. To ya Yasir, barka da maulidi.
Barka mu wala.
Ya maulidi?
A alhamdulillah.
Ka ci daɗi?
A muna cikin farin ciki.
Kamar yadda Bala da Balarabe suka ci daɗi.
Eh.
Masha Allah. Ni ji ne ma suna waƙa maulidi da farko.
Eh mala, ai ka san jiya Balarabe ya je ya san haɗu da Bala.
Eh. To.
To an kawo musu alibidi.
To.
Ya ringa tambaya wai me alibidi, nace wannan naman da ka ci ai da ni aka sama biredi a ciki.
Shi ne alibidi.
Shi ne alibidi.
Da nama.
Eh, a ai jiya balan kakka ji yanda ya ringa tantan baki.
To shi kenan. Yanzu Bala.
Amma kuma ai ba ranar da fara ci ba.
Amma dai sai da ka bata kayanka ko?
To ai dai ba da yawa bane, kai kuma da kai fasa fasa ba a gurin.
Kai, ni na fi ka tsafta.
In zuwa lokacin ai sai da ka bata aka je aka wanke ma.
Amma ai duk jiyan da kun ji daɗi yau.
Ai ni na wanke kayana, kai kuma mama ta wanke ma.
To yanzu shikenan Bala. Yanzu Bala, Bala, Bala. Kana ji na Bala? Wai ina auta ne? Me labarin auta?
Auta ya yi tafiya ƙasashen waje da shi da mahaifan shi.
Allah
Ina kewan shi sosai yaya Abdullah.
Abokinku ne kenan.
Ai mun yi kewar aboki.
Sosai, kaga yaro ne da yana da tsafta.
Allah sarki.
Da biyayya da ladabi, kayan wasan shi in an sawo baya lalatawa. Yana kulawa, yana da tsafta, yana karatu akan lokaci.
Yana da tsari.
Kaga shi kenan su ma sai su koyi irin yadda Bala yake.
Ai shi yasa ni yanda ka gani nan kullum tare muke dama.
Allah.
Bala ne wani zaman mu ce zo bai zuwa.
Eh, kuna nuna min wariyar launin fata ne.
A wace irin launin fata?
To ai dai kai ne baka zuwa abinci ka riƙa zuwa.
Sai dai launin riga ko?
Ai ka shiga shishigi ne, ka cika shishigi.
To ai kai ne baka yadda.
Ka cika
Za su fara, za su fara. Kakwai faɗa, kakwai
Wai ya ake Bala da Balaraba kullum cikin jayayya da musu da Ba faɗa ba dai ko?
Muna cikin maulidi.
Tunda dai ba sa faɗa. Ko suna faɗa ya su?
Sukan yi, amma a yi haƙuri wannan karantun ga yanzu ai mun shiga cikin maulidi.
Yau saboda shirya.
Watan farin ciki ne, kada a yi faɗa. Yawwa.
To,
Zan ci girma, zan ci girma yaya Abdullahi.
To kuna ba mu labarin Auta. Auta haka yake dama da kyawawan ɗabi'u da tsari.
Sosai, lokacin karatun shi ma in yayi zai yi karatu, lokacin wasa yayi zai yi wasa, komai nashi tsare yake.
Allah sarki, Allah sarki, sai kawai kwatsam ya tafi ya bar ku.
Sai kawai ya tafi, muka ji an ce ai ya tafi.
Ya tafi, ya tafi da jirgin sama ya tafi, amma dai zan yi ma babana magana ya sayo min jirgi, ni ma in tashi in bi shi in je ƙasashen waje.
Allah sarki. Kai ka bi shi.
Ai sai na riga ka tafiya.
Sarki. Auta yana can yana jin daɗi kenan ko? Amma kuma ya bar abokansa.
Yanzu ana cewa-
Kila ma ya yi sababbin abokai a can.
Kai zai dawo, Zai dawo, zai dawo.
Ai ba zai yi sababbin abokai ba. Zai riƙa tunawa da mu ko ina ya je.
To shi kenan. Allah ya sa haka. To yadda kuka faɗa, Auta yana da tsari, mutumin kirki, mai halaye nagari. Ka na ji daɗin haka. Ina ma mu ma haka za muke. Eh, ya ka ji shi da kyawawan ɗabi'u, kai ma haka kake?
Malam, mutum ya yabi kan shi.
To ai. Tambayar sa aka yi.
Yasir yana da mutunci wani zubin.
Ya wato kaji.
Amma dai wani zubin bai ba mu alewa.
Ka san me yasa ya ce ina da mutunci? Saboda na taɓa ɗaukar shi na kai shi wasa.
Au, to.
Sai ringa yi wa Bala dariya, shi ba a je da shi ba. Kuma lokacin Bala makara yayi, saboda baya kwaikwayon wannan, baya kwaikwayon Auta.
Allah sarki. Ha, to mu za mu yi ƙoƙari mu kokayi Auta mu zama.
Ka san Auta akwai tsari. Yana da tsari, komai yana yi akan lokaci.
Ah, da fitowa akan lokaci. Baya makara.
Eh,
Komai nashi tsaf tsaf.
Haka nake so wannan shi ma ya iya.
Wanne a ciki, Bala ko Bala?
Eh, Bala dai shinga ai Balarabe na fara jan sa muna ɗan tattafiya.
Kai Yasir, ai baka bambanta mu yaya Yasir. Wata rana ne kake kira Balarabe ka kira shi Bala, ya kamata ka rinka kulawa kada ka bani sunan shi.
Ai kamar taku ce duk ɗaya.
Ka san na girme shi.
Ai na fi ka mutunci ne shi yasa suna na aka riƙe.
Ai ba sa sa kaya iri ɗaya kuma.
Eh to, malam, wata ran saboda tsabar tsokanar Balarabe sai zai ɗauko kayan Bala ya sa.
Ba sa sa kaya iri Au to.
Shi kuma Bala in ya ganci sai ga aini ne babba, me yasa zaka samun kaya? Akan me zaka samun kaya? Sai ga an fara rigima. Sai kai ku daina rigima, sai na bawa Balarabe alawa, shi kuma Bala sai ya ce me yasa ba a bani ba?
Allah
Sai ce to ku yi haƙuri, shi ma sai a je a siyo masa.
A ce naka ba sa sa kaya iri ɗaya za a ringa bambancewa.
Eh mana, dan a ringa bambancewa.
Ai, sun yi kama ikon Allah.
Ɗaya yana yi wa ɗaya wayo.
Sai dai ɗabi'un nasu ba iri ɗaya ba kuma.
Ai dai na fi shi kyau ko ma wani irin kaya muka sa.
Eh, a kowanne da nasa.
Ko?
Na fi shi kyau.
Ka sani yaya Abdullah, ka san inda al'amarin yake zuwa da sauƙi, ka san Balarabe akwai shi da rashin ji.
Subhanallah.
In ya janyo magana, in aka zo gida aka ce Bala ya duke ni, ana cewa to me ya faru, yana bayani sai a gano Balarabe ne saboda baya jin magana ko kaɗan yaya Abdullah.
Ai dai ga yaya Yasir nan ba haka ba ne, wata rana a gaban shi aka yi. Bala ya kama ni ya ce zai duke ni.
Ai baya ganewa.
To ya aka kuka zama abokan Auta to? Ya aka yi Auta ya zauna da ku be?
To ai shi
Shi kun ce mutumin kirki ne baya faɗa. To ya aka yi zama abokin ku?
Ai shi Auta halin mu ɗaya, shi yasa muna shiri sosai.
Allah sarki.
Kai yaya Abdullah, Auta ya fi Balarabe tsari, ya fi shi jin magana, karatun shi yana yi da kyau, kayan shi ko da yaushe fes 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 yake.
In ji Wani zubin ma wani abubuwan ni nake koya mishi.
To yanzu kai Bala me yasa baka koya irin na Bala na Auta? Za ga Auta yana da tsari, yana zuwa makaranta akan lokaci, gashi kai da kanka kake faɗa. Sai kuma sai mu gani kuma kana cewa Balarabe ne ba shi da wannan tsari. Me yasa baka koya?
Eh, Balarabe yana da matsala ne, kai baka gane ba ne ya Yasir, baya jin magana ko kaɗan.
Me kake faɗi ne? Me kake faɗi?
To shikenan. Yanzu dai na fahimci shi Auta yanda ya zama mutumin kirki ɗin nan, mai tsari, mai abubuwa, mai sanin ya kamata ya yi abin da ya dace. Wannan ya Yasir yana tasiri fa da gida. A gidansu ya koya, wajen babansa ya koya, wajen mamansa ya koya.
Wajen Sosai da
Gani yayi ana yi a gidansu.
Da bai gani ba ai ba za gani yana yin wannan abun ba.
Ba zai yi ba. Na.
Ka ce wajen babansa ya koya.
Eh.
Shi yasa kenan Bala yake mun kuwa ko da yaushe.
Yake maka ihu, yake maka
Babansa ya koya shi.
Ka gani ko yaya Abdullah, Balarabe ko da yaushe yana ƙoƙari ya nuna cewa shi mutumin kirki ne.
To ai haka ne.
Ba na jin magana.
To ai Me yasa kake yi mun tsawa wani lokaci?
Kuma kaga na girme shi. Ai dole in yi masa saboda ba ka jin magana ne.
To ai an ce shi da yake ya koyo halin kirki bai ma mutane tsawa, kai me yasa kake yi mun tsawa? Shi yasa mahaifiyarmu ta ce mu daina yin fada, mu riƙa girmama mutane, amma Bala baya ji. In mun fito sai ya dinga tonon
Ka gani ko yaya Abdullah, kullum shi aka yi magana sai ya ce ni ne bani da gaskiya.
Ya ringa jin magana, ya ringa jin magana da mama ta faɗa, ya daina yin kuma irin abin da baba yake yi, ko ba haka ba? Yara na gida, ba Bala da Balaraba kawai ba, kuma yara na gida ya kamata ku zama mutanen kirki kamar yadda aka ce Auta yake, baya faɗa, baya tsokana, baya rigima, gashi da tsari, gashi da tsafta, gashi da komai nashi tsaf tsaf.
Haka yake, ba ruwan shi da.
Yanzu kuna gani yara na gida, Auta baya nan. Yau ga abokanansa suna masa me, suna cewa mutumin kirki ne, ga tsari, ga shi baya makara a makaranta, da ya tashi zai je ya yi sallah, kuma haka za a ringa yabon ku. Don haka ku ringa lura sosai.
Baya rigima, baya tsokana. Yana jin maganar babansa da mamansa. Haka ne, amma yanzu Balarabe ya ce mamansa na cewa banda faɗa, banda tsokana, amma Bala sai ya manta in ya fito daga gida.
Kuma sai ya ce ai tunda shi ne babba ba zan riƙa gyara mishi ba. Kuma wani zubin ba shi ba ne.
Yara na gida, wannan ɗabi'a ce mai kyau. Bala, in Balarabe ya ce ba a yi, sai ka ce to, sai yake ka zama mutumin kirki, ka zama ana son ka, ka zama in baka nan kamar Auta ana faɗa ce kai Bala ai yaron kirki ne, kai Bala akwai tsafta, Kai Bala abin so ne, kowa yana son sa.
Kaga Auta? Ya Abdullahi, kaga inda Bala ya nutsu. To da ma haka yake da nutsu, wannan haka kai baya faɗa ba komai.
Allah na natsu ba in ƙara faɗa ba.
Yawwa, to Allah ya yi ma albarka.
Alhamdulillah, yara na gida, ku tafawa Auta dan Allah. Ku tafawa Bala.
Bala za a tafa.
Da Allah yara na gida, ku tafawa Bala, ya ce daga yau ya daina.
Ya Abdallah.
Ni ban ji ku ba, ku tafa da ƙarfi.
Ya Abdallah, ai sai a fara tafa mun saboda ai ni ne mai fada ya shiryu.
To shikenan, Balaraba ma ya ce ku tafa masa yara na gida.
Ka gani ma zaman yan aljanna nake yi na
Shikenan kuwa yayi zaman nutsuwa, zaman yan aljanna. Iye. To yara na gida, haka ya kamata yaro ya kasance. Idan an gyara masa kada ya ce ni ne babba. Idan kani ya gyara wa yaya, sai tsaya ya ga me yake cewa, shin abu ne mai kyau ya ce ya yi, sai shi ma ya yi, ya gyara ya yi. Ƙarami yana gyarawa babba, illa iyaka shi ƙaramin ya tashi gyarawa ba faɗa zai masa ba, ba tsawa zai masa ba, ba ihu zai masa ba, cikin ladabi da sanyin murya da nasiha.
girmamawa.
An gane ko? Da haka ƙarami
Shikenan ya Abdallah, ni ma zan riƙa mai da cikin lalama tunda da ya ce ina yi mishi faɗa ne shi yasa baya ɗaukar nasiha ta.
Ya daina A hakan da haka yara na gida kun fahimta yanzu, kun ga Bala da Balarabe sun gane abin da muke so su gane. Ba a faɗa, ba a tsokana, ba a ɗaga murya, ba a ihu. An gane? Hakan za ka gyara wa babba, kai ko da ƙarami ne ma ka ce ba kyau kaza, ka daina kaza, ka daina yi tsokana, ka daina faɗa, ka daina ƙarya, ka daina ihu in kana magana, ka ringa magana a hankali. Kaga shi kuma me zai ce? To na gode. Na haka mu iya bakin mu, mu san ya mai za mu gaya wa babba, ko za a yi masa magana cikin ladabi da biyayya da sanyin murya, babu ihu.
Shi yaro ma-
Haka ne. Akwai ma wani tarihi da ake faɗa na kyawawan ɗabi'un Hassan da Hussein, 'ya'yan Sayyida Fatima, jikokin Jikokin Annabi.
Annabi Muhammad.
Kan yi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Su dama kun san gidansa akwai tarbiyya, gidansa akwai sanin ya kamata, gidansa akwai tsafta, akwai karatu, akwai tarbiyya, komai an koya musu. An koya musu alwala da sallah yanda ake yi mai kyau. Shine ranar suka fito, suka ga wani mutum yana alwala kamar bai iya ba. Sai suka ce masa me ya Yasir?
Suka ce wai ni da Hassan da Hussein muna so mu biyun nan, shi ya ce na iya, ni kuma na ce, shi ya ce mun ban iya ba, ni kuma na ce na iya.
Kamar da yadda Bala da Balaraba suke yi ko?
Sai suka zauna, ya suka yi malam?
Yawa, sai mutum ya ci ya yi alwala, suka ga bai yi daidai ba, su zo sun ce masa kai malam baka iya alwala ba, kai malam ba haka ake alwala ba, kai baka iya alwala ba duk girman ka, kai kaza kaza. Ba haka suka yi ba. Sai suka ce abin da ya Yasir ya ce, suka ce baba ko malam ko kawu ko waye, duk dai cikin girmamawa, suna mai girmamawa. Ta ce malam ni na ce na iya alwala, Hussein ya ce ban iya alwala ba, Hussein ma ya ce na fi shi iya alwala, ya ce shi ya fi iyawa, bari mu yi ka kai mana shari'a, ka yi yanke mana hukunci. Shikenan suka zauna suka yi alwala su mai kyau yanda mamansu da babansu ta koya musu, Imam Ali da Sayyida Fatima salamullahi alaihim.
Shi yasa malam makaranta ta farko a gida ake samu.
Ah, Gani an koya musu a gida ba a raina babba, ba a yi wa babba magana marar daɗi, ba a masa maganar da zai ji haushi.
Da girmamawa suka zo.
Har abada shi babba ne, wanda ya girme ka ya riga ya girme ka, sai dai ka girmama shi. Ko ba haka ba, Bala?
Eh, lalle haka ne, yaya.
Balaraba, haka ne, kana girmama Bala ko?
Eh, ina girmama shi.
Aha, to haka ya kamata. Da haka suka yi alwalarsu shi da yanda aka koya musu mai kyau, kowa ya yi mai kyau. Sai mutumin nan da yake babban mutum ne mai tunani sai ya gano su, sai ya ce me?
Sai yake cewa ashe ni ne ban iya alola ba. Ai duk gaba ɗaya ku kun iya alola.
Ni ne ban iya.
Kaga an isar da saƙo cikin hikima.
Aha, ma'ana cikin ladabi da biyayya da hikima da sanyin murya zaka koya wa babba abu, kai har ƙaramin ma ko?
Kowa da kowa ma, duk wanda ka haɗu da shi.
Sai ka ga ana son ka, sai ka ji ana ba da labarin ka irin Auta, ana cewa ai mutumin kirki ne. An gane ko? Yara na gida, da fatan kun fahimci abin da Yaya Yasir ya faɗa, na faɗa, Bala ya faɗa, Balarabe ya faɗa. Akan me muke so mu ce? Mutum ya zama mai tsari, ya zama mutumin kirki kamar Auta, ya zama mai gyarawa mutane abu kamar yadda Balarabe yake gyarawa Bala. Kada ka koma gefe ka ce kai mutumin kirki ka iya, wancan ya zama ba ruwanka da shi, ai ba da kirki, ba ruwana da shi. Sai kai ƙoƙari ya zama mene? Ya zama me?
Ya zama mutumin kirki mai tsari.
Yawwa, kamar yadda Imam Hassan da Husaini suka yi, suka koya wannan mutumin, su ce mu mun iya alwala, wannan ya ce kai an ce bai iya alwala ba, su wuce. Sai suka ƙyale shi, ya suka yi?
Zuwa suka yi wajensa, suka yi masa hikima ta dabara.
Suka koya masa alwala, Suka samu lada mai tarin yawa.
Da girmamawa, suka koya masa alwala.
Da sanda ya alwala suna da Lada.
Lada.
Wannan shine abin da ya kamata yaron kirki, yaro nagari, yaron da ya san ya kamata, yaron da ake so ya zama yana yi. Amma a ina zai koya? A gidansu. Haka tun farko suwa za su koya masa?
Mama da baba.
Aha, baba da mama ya kamata su zama mutanen kirki tun asali. Ko da ba mutanen kirki ba ne, daga ran da suka zama abba, suka zama faza, suka zama baba, suka zama suka zama mama, to wannan lokacin sai su canja dole.
mama,
Su zama mutanen kirki. In ana ha saboda yaransu, in ana zagi a cikin gida sai a sai a daina, saboda me?
Sai a ringa ɓuya, kada a ringa mai a daina kwata-kwata.
An haifo Bala da Balarabe. Haka ne na haka, wanda yake zagi sai ya daina, wanda yake ihu sai ya daina, wanda ma suke faɗa tsakanin baba da mama sai a daina. Masu faɗa sai su daina, saboda me? Kada yaran Koya.
Saboda su koya.
Da haka da fatan iyaye za su yi ƙoƙari su zama iyaye na Iyaye na Iyaye na gari.
Nagari. Nagari.
Wanda kuma ya samu iyayensa ba na gari ba ne, ya kamata ya yi
Ai gaba ɗaya mana rayuwarsa Irin nasu.
sai ya koyi irin nasu. Bala da Balarabe.
Irin nasu.
Su ma sun daina, ko ba haka ba?
Daina, kuma mun daina fada, mun daina rigima da juna.
Ya Abdullahi, baka ga Balarabe da Balabe sun nutsu sosai ba?
Sun koma sun shirya, sun zama yan biyu.
To haka muke so kuma mutan gida.
Da sun zama Da sun zama menene, kamar ba yan biyu ba.
Masu faɗa kamar ba tare aka haife su.
Allah sarki, sun zama
Daina yin fada gaba ɗaya.
Na natsu. Ka gani tun da na yi zaman yan aljanna.
Shi kenan. Ya ma daina daga hannunsa sama.
Yi gaba ɗaya ya nutsu.
Na zama ɗan
Kamar ma ba ya da hannu.
Ya buɗe hannu.
To yara na gida, ku yi ƙoƙari ku bi Bala da Balarabe, shiryuwa, gyaruwa, nutsuwa, mutane zama mutanen kirki. To a nan abin da muka gane da tarbiyya, duk abin da muka ga yaro yana yi daga gida,
Daga gida ya koya.
Daga wajen Daga wajen iyayensa ya koya.
mahaifa. Mama da baba.
Daga wajen
iyayensa ya samu.
Koya. To don haka wane iyaye ne suka fi kowane iyaye?
Iyayen manzan Allah.
Iyayen Da ƙarfi.
Manzan Allah. Iyayen manzan Allah.
Iyayen manzan Allah su suka fi kowa. Don haka manzan Allah ya zama shine abun koyi. Sabida me? Sun Aha, kowa ya sani manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sun koyar da shi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Allah ma ya yabe shi a Ƙur'ani, ya faɗa a wurare daban-daban, sannan sahabbansa ma sun faɗa, iyalansa ma sun faɗa, kowa yana faɗa manzan Allah Ba shi da abokin faɗa. Manzon Allah mai gaskiya ne. In ka ba shi amanar abinka ba zai taɓa ba. Yadda ka ba shi ajiya haka zai baka. Da haka ma aka sa masa suna
Al-Amin.
Amin.
Aka sa masa suna Muhammad Al-Amin, ko a ce Al-Amin shi kaɗai, saboda me ma'ana Al-Amin? Ma'ana amintacce, wanda aka amincewa, wanda ba a jin tsoron in an ba shi ajiyar alawa in an ba shi ajiyar biskit
zai sha, zai ci,
kuma baya lalata kayan
in an ba shi ajiyar waya zai buɗe ya leƙa.
zai taɓa,
In ya ga wayar mutum a buɗe zai ɗauka ya duba. In ya ga abin da mutum baya so ya gaishe yana yi zai je leƙa. Wannan ba amintacce wane da inda yake sai ga ana gudunsa, ana tsoron ya zo wajen, watakila ma roƙo gare shi. In ana cin abu aka gashi sai a ɓoye. Saboda kyawawa baya da kyawawan ɗabi'u. Amma annabi Muhammad ya yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutumin kirki ne. To a ina ya samo?
A iyayensa mutanen kirki ne.
Iyayensa, duk da dai mun san cewa bai san babansa ba, amma dai mutumin kirki, ‘ya'yansa ma mutanen kirki suke zama.
Amma wanda ya zauna da shi yake zama mutumin kirki.
A barantana kuma babansa. Da haka abin a jini yake, abin gado ne. Da yawa mutumin banza kan ce ya gado. Idan ma aka ga malam, aka ga dan malam sai a ce
ya ƙi halin malam, ko in yayi hali za a ce ba ta halin ruwa ba.
ko a ce albasa Aha, to kaga ya Yasir ya san wa'annan abubuwa. Alhamdulillah. Sha Yasir mutumin kirki ne, ma'ana babansu mutumin kirki ne. Haka ne? Da haka yara na gida ku yi bakin ƙoƙarinku, ku yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyaye fa su yi koyi da su yi koyi da iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
iyayen
Iyayen annabi mutanen kirki ne. To yanzu kun gane cewa iyayen manzan Allah kun ga yanda suke, kun ga mamansa, babansa ba kun san dama ya rasu ko, da haka kun ga yanda mamansa take cikin nutsuwa. To dan Allah mai irin wannan nutsuwa ya Yasir ya ɗanta zai zama?
Shi ma mai nutsuwa zai zama.
Abdullahi, lallai suna da jarunta.
Ba su da tsoro ko?
Suna ta ƙoƙarin su gudu, amma iyayen annabi saboda jaruntarsu da imaninsu da cewa Allah zai kawo ɗauki ba su gudu ba. Kaga wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai gaji jarunta da imani da rashin tsoro.
rashin tsoro Kai, amma Bala ka gane karatun, ya gane fim, ni kamar ma ya fi ni gane fim ɗin. Yara na gida kun ga yadda Bala ya fahimci fim ɗin? Eh, har Yasir kai ma ka gani?
Wanda kaga inda ya kasance mahaifiyar manzon Allah cikin nutsuwa.
Cikin nutsuwa ga wan baban manzon Allah dukansu su biyun da maman Imam Ali ba wanda yake gudu. Kowanne yana ƙoƙari ya ji ya wancan yake, amma sauran mutane fa kawai tafiya suke ba ruwansu, ina wancan yake, ina wancan yake, kawai kowa ta kansa yake. Amma Abdul Muttalib da aka zo aka gaya masa ma an ƙwace dabbobinsa, sai ke cewa to ina Amina maman manzon Allah, tunda tana da cikin manzon Allah lokacin dama kun gani ko, aka ce tana nan cikin natsuwa, sai ya ji daɗi, sai ya ce to duk waɗanda suke cikin natsuwa irin ta kada a basu da yunwa, a yi ƙoƙari a biya musu bukatunsu. Sannan kuma sai ya ce da Abu Talib wanda ya zo wajensa, wanda yake shine baban Imam Ali, ya ce a nemo wanda yake jin yaren Habasha, saboda shi Abraham ɗin da ya zo zai yaƙi Ka'aba, zai rusa Ka'aba, ya ƙwace wa Abdulmuttalib dabbobinsa, shi yana baya jin Larabci, da haka sai an nemo wanda zai fassara. An gane ko? To wannan shine muka zo ƙarshen zamanmu na yau, sai ku biyo mu a je mu yi wasa. Ya su za ka yi wasa?
A zan taya su Bala da Bala da wasa.
Ya shi ya yi babba da yawa
ba zai yi wasa ba?
A zan je kalle su ne suna
To shi kenan za mu je mu kalli wasa. Bisalam.
Salam.